الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatunmu na littafin Fiqh Sunna na babban malami Sayyid Sabiq, tare da ta'aliqin sa na Tamamul Minna na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, da kuma Taysir Mustalah Al-Hadis na babban malami Professor Mahmud Tahan. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu gaba ɗaya. A wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 25 da watan 5 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 27 da watan 11 shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na 11 a cikin wannan littafi, inda satin da ya gabata muka karanci babu qada'ul haja. Sai kuma sauran ta'aliki wanda ya muna saura cikin littafin Tamamul Minna. Imam Sheikh Nasiruddin Albani alaihi rahmatullah ya fara ta'aliƙinsa kamar haka. Za mu karanci ta'aliƙin ba duk gaba ɗaya ba, za mu rairaye saboda yana da yawa sosai, mu riƙa ishara akan cewa jama'a sai su bibi wannan ta'aliki, idan akwai mai tambaya sai ya yi. Na farko malam ya fara ka hadisi a cikin littafin sa na Tamamul Minna ƙarƙashin wannan babin na malami na qada'ul haja, yake cewa aljahru bit tasmiya. Malam mai fiqh sunna ya ce idan za a shiga makewayi za a bayyanar da bismillah. Sai ya ce li hadisi Anas qala kana nabi sallallahu alaihi wa sallam idza arada ay yadkhula al khala'a qala bismillah allahumma inni a'udhu bika min al khubuthi wal khaba'ith. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga makewayi yana cewa bismillah, sannan ya kawo wannan addu'a ta Allah ina neman tsarin ka daga aljannu maza da mata. Qultu, Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa wahimal muallifu hafizahullah, ya ce wannan babban malami sai da sabiq yayi wahami da ya kawo wannan hadisi, yake cewa hadisi ne ingantacce. Yace bayan ka bibe duk gaba ɗaya hanyoyin hadisin da ya zo, idan ka dubi isnadansa duk gaba ɗaya, za ka gane cewa a cikin hadisan gaba ɗaya ba za ka samu wannan kalma ba ta bismillah a cikin hadisai wanda suka inganta. Kenan ƙarin wannan kalma ta bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, shi malam yana ga cewa wannan bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da ya tabbatar da ita hadisi ne wanda yake da rauni. A cikin ta'aliƙinsa ya kawo cewa hadisi ne mai rauni da kuma dalilan da ya ambata. Kenan kawai za a bar hadisin ne kamar yadda in ka dubi littafin al-Muntaka na Sheikh Ibn Taymiyyah al-Jadd da kuma ta'aliƙin sa na Ainul Autar da kuma sauran littafai, zaka ga kawai Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is. Wannan shine ya inganta, ba da ƙarin bismillah ba, ƙarin bismillah bai inganta ba. Wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma hadisi na biyu da ya ka yake cewa wa hadisi Abi Sa'idin qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu la yakhruju ar-rajulan yadriban al-ga'it. Wani hadisi malami shi ma da ya kasa ya ambaci irin kwatankwata abin da muka ambata a darasi wanda ya gabata, cewa lokacin da ake biyan buƙata ne aka hana a yi magana, ba lokacin da mutum ya gama ba ko lokacin da yake wanka. Wannan lokaci mutum na iya yayi magana, amma lokacin da yake cikin halin biyan buƙata, lokacin nan ba za a yi magana ba. Wannan shine abin da malami ma ya ambata akan cewa isnadin hadisi bai inganta ba, kuma ya ka hadisan da suka tabbatar da cewa lokacin biya ne aka hana, ba lokacin da mutum ya gama biyan bukatarsa ba. Sannan kuma a gaba malam ya kawo cewa wa hadal wajhu asahhu min sabiqin. Mun gan shi ko? Bayan ya ka wannan ta'aliki, shi ma yake cewa duk da yake ya nuna cewa abin da ya inganta shine wanda aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da yake cikin hali na biyan buƙata na yasa bai amshi sallamar da aka masa ba sai da ya gama. Wannan yana nuna cewa ashe lokacin halin biyan buƙata ne ba za a yi magana ba. Sannan kuma a gaba malam ya ambaci biyan buƙata aka a fuskanci gabas ko yamma. Mun gane ko? Har malam ya dogara, shi ne fiqh sunna ya dogara da cewa Abdullahi bin Umar aikin da yake a kai kenan bayan ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙata, yana fuskanta, yana ba Yana ba Ka'aba baya, kenan yana ba gabas baya kenan. Abinda kuma a cikin maganarsa ya hana. To kun ji malam ya ambaci cewa abin da yake shi na idan ana cikin daji ne aka hana, amma idan ana cikin gida ya ce ba a hana ba. To a ƙarƙashin wannan shi ma Sheikh Nasiruddin Albani ya yi raddi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa irin su Abu Ayyub al-Ansari duk sun fahimci cewa ko ma a cikin gida ne bai kamata a duba ba, wannan haramci yana na. Har ya kama ganin Shaukani a cikin Nail Autar wanda yake nuna cewa idan ma a cikin gida ko a wajen gida ko a cikin daji an hana mutum ya dubi gabas ko yamma mutlaƙan lokacin da zai biyan buƙata. Wannan shine abin da ya inganci kamar yadda muka ce a satin da ya gabata. Sannan kuma hadisin da malam ya kawo a gaba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi bawali ko bayan gari a cikin ramu. Aka ma sahabi Abdullahi ibn Sarjas tambaya akan cewa me yasa aka hana, ya ce mazabki na wanda yake na, ya ce masakinil jin, masabki ne ko kuma matattara ce ko kuma wuri ne na kwanci ko kuma gidaje ne ga shedannu. Malam ya ce wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda bai tabbata ba, sai dai ana iya ɗaukar ma'anarsa akan cewa ma'ana ce mai kyau, mutum ya kiyaye saboda abin da zai je ya dawo. Daga nan kuma a gaba malam ya ambace hadisi, shi dai mai sayar da sa mai fiqh sunna ya ambaci hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yabulanna ahadukum fi mustahammihi, gan mutum ya hitsari ko bawali wurin da yake wanka cikin irin wannan basan ƙarami wanda yake na wanka ne, saboda wasu wasi mafi yawa ta nan ce dan adam yake ɗaukar wasu wasi. Yace a cikin isnadin sa akwai mutane waɗanda ana zargin sa da tadlisi, da haka isnadin yana da rauni, dan haka bai kamata a yi hujja da wannan hadisi ba ta hanyar a jingina sa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a ce ta hanyar kuma likitanci, ta hanyar kare lahiya. To bai dace ba inda kai bawali ka ce kuma kai wanka a wurin da ruwan da kai bawali, wannan bai dace ba kwata-kwata, zaka iya cutar da lahiyar jikinka. Kuma lura da haka ana iya ma a jingina maka aya cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka, ga ku jefar da kawunan ku zuwa ga abin da yake halaka ne. Me ka so ka kawo? Hmm? To. Sai kuma a gaba malam yana cewa yayi malami yayi wahami shi mai Sayyid Sabiq, shi mai fiqh sunna, da yake cewa la yabulanna fil ma'ir rakidi awil jari. Awil jari kin nan kun ga ruwan da suke gudana ne, da haka wannan bawali cikin su kamar yadda muka ce sai in kaɗan ne, ta yadda kuma suna iya zauwa wani waje su tsaya, amma idan yawa ne wanda suke tahiya haka, wannan babu zancen wannan magana cikin ta, kamar yadda yake cewa wannan akwai kuskure cikin wannan magana ta ƙara awil jari. Idan kun dubi Majmu'ud Zawaid da kuma littattafan da ya kawo. Sannan kuma hadisi na gaba da malaika a rakam na 10 yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a riwayan Nana Aisha take cewa man haddathakum anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya qa'iman fala tusaddiquhu. Nana Aisha take cewa idan aka baku labari, duk wanda ya zaka ya baku labarin cewa manzo Allah ya taba bawali daga tsaye, to gakku gaskata shi. Mala ya ce wannan isnadi akwai sharika a cikin sa, shine Ibn Abdullah Al-Qadi, wanda mun san da wannan mutunan idan aka yi riwaya gare sa ana zargin sa da ababe wanda suke daban-daban, ba a karɓar ruwaya idan akwai sharik ciki. Ina wannan isnadi na wanda bai tabbata ba, amma dai abin da yake ingantacciyar magana kamar yadda malam ma da kansa a ƙarshe mai fiqh sunna ya ambacewa, kamar yadda Imam Nawawi ya ce a cikin Al-Muhazzab, Al-Majmu' Sharh Al-Muhazzab, ana iya bawali daga tsaye, ana iya bawali kuma daga zamne. Ka dai kiyaye cewa daga tsaye zaka yi inda ba zai watso maka ba, inda in yana watso maka nan kuma an hana mutlaƙan kai. Sannan kuma a rakam na 10 har yanzu na 11, amma ya sa na 10, na 11, cewa daga Huzaifa yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam intaha ila busatati qaumin fa bala qa'iman. Kun ga wannan hadisi shi ma ya tabbata, amma mun malam ta waruwiya kenan wannan ya kashi da sigatu tamrid wanda yana nuna kamar dai abin bai inganta ba. Kenan ta waruwiya, duk wanda ya ji inda ya sani ake ce ma ilmu musalal hadisi yana gane wannan sigatu tamrid ce, ba za a ambata ma hadisi ingantacce ba ruwaya. An gane? To kenan wannan hadisi ne ingantacce, ba hadisi ba wanda yake mai rauni. Sannan kuma a gaba a rakam na 12, malam bayan ya kawo maganganu da yawa akan yadda za a yi mutum ya kama ruwa, ya ce ya kamata akan wajibi mutum ya yi amfani da ruwa. Mun gane ko? Ya ce mutum ya yi amfani da ruwa Sannan kuma ya amfani da dutse, bayan ya karkare sai ya wanke da ruwa. Yace duk ya gama gaba ɗaya, ya ce shi ya fi, in ji wa, in ji mai fiqh sunna Sayyid Sabiq. Qultu, Imam al-Albani ya ce aljam'u bainal ma'i wal hijara bil istinja'i lam yasihu an nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace hada ka sa ka karkare kuma ka sanya ruwa wajen lokacin da ka kare bawali ko lokacin da ka kare bayan gari, ya ce bai tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka yi amfani da ababe guda biyu a lokaci guda. To sai ya ce fa akhsha ay yakuna alqawla bil jam'i min al ghuluwi fi din. Kaga shi dama ɗan abun gashi ne. Yace ina jin ma tsoron duk wanda zai cewa ka hada ababe guda biyu, ka hada karkara da wanki, ya ce ina ga wannan ƙetar addini na cikin ƙetar iyaka ne, wuce makaɗi da rawa ne a cikin lamarin addini. Yace li anna hadaihi sallallahu alaihi wasallam iktifa'u bi ahadihima. Shiriyar manzo Allah shine in ma kai da dutsi ko kuma da abin da yake da alaka da dutsi, in ma kai da ruwa. Wannan shine ya ce shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce wa khairul khairi khairi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatiha. Kaji abin da malam ya ce. To kaga wanga babban magana ce, kuma ya ka hadisin da yake cewa mutanen da manzo Allah iske a Quba, har ya ce ayyabe ku a cikin Alqur'ani, Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna ay yatahharu, da ku ake. Yace to wannan hadisi ma dai isnadin sa yana da rauni, ya kawo hujjojin sa ya buge wannan hadisai. Amma ya kawo a cikin Sunan Abi Dawud, Imam Abu Dawud buɗewa ma da cewa babu listinja'i bil ma'i kawai, kuma a can gaba babu listinja'i bil hijara. To kaga ba a gama su ba, ba ce ba a listinja'i bil ma'i wal hijara. Kaga dai shi ya ce a gama bi, yana jin tsoron ma wanda zai yi haka nan ya zamanto yana ƙetare abin da aka ce ya a cikin addini. Kenan a takaitar guda wannan shine shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan malaman fiqhu, malam Albani, kun ji hujjojin shi. Sannan kuma a gaba gaba ya ka hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kanan nabi sallallahu alaihi wasallam idza bala tawadda'a wa yandaha. Manzo Allah ya kasance idan aka yi bawali sai kuma a yayyafa ma gaba ruwa. Kenan gaba ana nufin tufafi kenan, dan mutum ya hidda wasu shakka gaba ɗaya. Wannan ya ce asarin bai tabbata ba zuwa ga manzo Allah, sai dai ya tabbata daga cikin abun da sahabbai suke yi, musamman Abdullah bin Abbas da sauransu. Imam Darimi ma ya hitar da wannan asali da sauran malamai. Yana nufin aikin sahabbai ne, kuma ana iya cewa irin wannan aiki da ake sa cikin ibada ba za su iya yin sa ba ta hanyar ijtihadi kadai, sai in sun taba gani ko kuma sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, duk da ko ba su ce ba haka manzo Allah ya taba yi ko ya aikata. Sannan kuma waɗannan ruwayoyi da tun wancan lokaci su ma an raunatar da su, wanda ake ta idan mutum ya hito daga makewayi yana ƙara da alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, ko kuma alhamdulillahi alladhi azaqani ladzatahu wa abqa fiya quwwatahu wa azhaba anni azahu. Muka ce abin da ya tabbata shi kadai shine a ce gufuranaka. Wannan shine abin da malam ya ka, sai a bibiye sa ɗaya bayan ɗaya a ga abin da ya gayi na hujjojinsa. Mun gane ko? To, wannan a taƙaice kenan. Idan muka ce za mu karanta duk gaba ɗaya haka, wani sai ga an ma ita daga cikin fiqh sunna, an shigo cikin musulal hadis, kuma waɗansu kuma suna kamar yanzu ba da masu ake ba, sai karatu ya sauya salo. Amma aka ɗan yi takaita haka, ma wanda da su ake sun sani sai su ƙara karanta duk gaba ɗaya. Inda suke da iskali sai su zo su yi tambaya. To, mala yake cewa bayan ya ƙare babu qada'ul haja sai ya ce sunanul fitra. Yace ikhtara Allahu sunan al-anbiya'i li anbiya'i alaihi salam. Sunnoni wanda ya kamata mutum ya kiyaye, wanda suna da alaka da kasancewar mutum ɗan adam ya kiyaye saboda lahiyar jikinsa ko kuma saboda hankalinsa ko tunaninsa ko kuma tabi'u nagari. Ko ba a ma ce maka addini ba ne ba, ya kamata a matsayinka na ɗan adam ka kiyaye su, balantana kuma addini ya zo da su, kaga nurun ala nurun kenan. Yace Allah madaukakin sarki ya zaba ma manzanninsa sunnoni waɗanda suke na musamman. Allah ya daɗa musu tsira su manzannin da kuma annabawa gaba ɗaya. Wa umirna bil iqtida'i bihim fiha, kuma Allah ya mana umarni cewa mu bi annabawan da manzanni cikin waɗannan ababen. Mun ga akan kissa Annabi Ibrahim, baya an kawo kissa Annabi Ibrahim gaba ɗaya, summa auhaina ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa. Manzo Allah aka ce ma ya bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙe, kuma addinin Annabi Ibrahim daga ciki akwai waɗannan ababen da za a ambata, saboda kandan ma a baiwa Annabi Ibrahim A basa duk abin da ya cancanta a basa, sai da ya cika waɗansu ababe. Bayan ya cika su, Allah ya ce sannan muka bashi a cikin suratul Baqara ko me ayat ta ce? Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Fa atammahunna, idan ka dubi dukkan tafsiran malamai, ka fara daga Ibn Jarir har ƙasa, zaka ga cewa fa atammahunna nan daga ciki akwai ababen da za su zo a cikin waɗannan ababen, shine sunan fitr guda 30 ma waɗansu malamai suka kawo. Sannan yake cewa waja'alha min qabil ash-sha'air allati yaksuru wuqu'uha li yu'rafa biha atba'uhum. Aka sanya waɗannan ababen wani alama wadda take yawan abu, wadda take yawan maimaituwa dan a gane mabiya annabawa idan suna yin waɗannan ababen da za su zo. Kenan idan kaga baka yin waɗannan ababen, to da kyar in kana cikin mabiya annabawa na gaske. Wa yatamayyazu biha an gairihim, kuma ake gane cewa wane ne mabiya annabi, wane ne ba mabiya annabi ba na gaske idan yana waɗannan ababen ko idan baya yi. Mala ya ce wa hadhihi kisalu tusamma sunanul fitra, waɗannan tabi'un su ne ake ce ma sunanul fitra, wa bayanuha fi ma yali. Ga bayanin su. Abu na farko, alkhitanu, yanka ko a ce kaciya. Daga cikin sunnonin annaba akwai yanka. Wa huwa qat'ul jildati allati tughatti alhashafa. Idan namiji ne, sai a yanke wannan fata wadda take kusa, wadda take rufe kan azzakarin namiji. An gane ko? Sai a yanke wannan fata. Waɗanda suke dai wanzamai sun san yadda ake waɗannan ababe. La'alla yajtami a fi halwasahu, dan da ƙazamta da dauɗa ta taru a cikin wannan abun. Kana ga yaro ma idan ya fara girma ba a mai yanka ba, har tsutsa wurin yake yi saboda dauɗa take shiga cikin sa. Wali ya tamakkana min istibra'i min al-bawl, sannan kuma yana sanya mutum ya riƙa zamanto idan yayi bawali, duk bawali ya hito. Amma idan ba a masa yanka ba, idan yayi bawali, bawali bai iya hitowa duk gaba ɗayansa, sai wani abu yayi saura, har ma ya riƙa masa taftafa haka haka a jikinsa. Malai yake cewa wala Allah naqsul lazzatul aljima, sannan kuma wannan abun tana yi ya zamanto abin da yake rage sha'awa ta ɗan ɗa namiji ko ɗiya mace, kamar ya rage mutum sha'awa, ya dai ba wai ya rage ba, ya daidaitar da sha'awa ta kasance daidaitatta, ita ba ƙarama ba, sannan kuma ita ba ta yi yawa mutum ya zabure sosai, ya zamanto tana daidai wa daida. Malik ke cewa haza bin nisbati ila rajul, wannan fa ga ɗa namiji kenan, haka ake masa yanka, haka ake masa kaciya. Wa ammal mar'atu, amma ita ko mace, fa yuqta'u al-juz'ul a'la min al-farj, ana yanke wani fata ce ta can gaba gare ta, bi nisbati laha, wanda yake da alaka da ita wannan macen kawai. Wa huwa sunnatun qadimatun, kuma yin haka sunna ce da dadda wanda an san dama ana yi. Malam a cikin ta'alikin sa a ƙasa lamba ta farko ga masu irin tawa yake cewa ahadisul amru bil khitani al mar'atu da'ifa lam yasuhu minha shay'un. Yace wai duk hadisan da suka tabbata akan aima mace kaciya, ya ce hadisai ba su inganta ba. Amma wannan magana kaga ba magana ce ba da za a doka a yi tibari da ita, saboda magana ce da za a maida ta gehe a ce hadisai sun tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana ma mace kaciya. An gane ko? Hadisai sun zo, Imam Al-Albani ma ya gaye su a cikin littafin sana Tamamul Minna, za mu zo mu jiya. Kenan mace kaciyan mace ta tabbata. Duk wanda zai maka ƙarya ya ce maka yi ma mace kaciya yana sawa ta yi kaza ta yi kaza, sai in ba iya ba. A bambance tsakanin yi da kuma iyawa. Ko yanka ne in ba iya ba ana iya a yanke mutum inda ba daidai ba, ko ma me in ba iya ba. Amma in an iya, wanda take yi ma manzo Allah a lokacin ce mata yake yanke wuri kaza, kuma take yi, kuma abun yake yi daidai. Kuma sannan sun ce wai idan mace aka mata kaciya tana zauwa ta yi sha'awa ƙwarai har ta zamanto tana bin maza. To duk ƴan matan da suke bin maza duk an musu kaciya ne? Kaga wannan hujja ma ba ta taso ba gaba ɗaya kwata-kwata. Wani abu ne na addini, idan ka yi ka yi koyi da addini, idan baka yi ba kai ka sani. Cewa mace ana mata kaciya ana yi, musulunci ya tabbatar, hadisai sun tabbatar. Cewa a bari, a hana, a haramta wannan, kayi katsalandan, ka taka yake ta daliba binisa, saboda kana yaƙi ne da abin da ya tabbata a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine, sai dai a ce wanda ba su iya ba kuma in suka yi kowa menene ana samun matsala. To da haka malai yake cewa sunna cewar take da dadda daga cikin sunnoni na al'umma. Fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iktatana Ibrahimu khalilur rahmani ba'da ma atat alaihi 80 sana. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam an masa kaciya, an masa yanka bayan ya kai shekara 80. Waqtatana bil qadumi, ko kuma ka ce qudum, an masa kaciya Ko ka ce wurin da ake ce ma ƙudum, ko kuma da irin wannan almakashi wanda ake ce ma ƙudum. Mun gane ko? An san irin almakashin da ake yanka da shi ko? Wani mai kai. Ha? To irin waɗannan ababen, ko ka ce wurin, ko ka ce wannan alakin wanda ake kaciya da ita. Wannan hadisi kuma malai ce rawahul Bukhari wa mazhabul jumhur annahu wajibun wa yara shafi'iyya al-istihbabu yawm as-sabi. A jumhur suna ga wajibi ne a yi ma ɗa namiji yanka, wajibi aka a yi ma ɗa namiji yanka. Malaman shafi'iyya suna ga cewa musamman ma a rana ta bakwai. Wa qala Shaukani, Imamu Shaukani ya ce lam yarid tahdidu waqtin lahu wala ma yufidu wujubahu. Ba wani lokaci wanda ya zo a ce kaza ai ma yaro yanka, ko kuma abin da yake na cewa wajibi ne ai ma yaro yanka. To wannan magana ma ta Imamu Shaukani magana ce abin dubawa. Hadisai sun tabbata akan za a iya ma yaro kaciya a rana ta bakwai. In ma mace in ma namiji, kuma a yanke mishi gashin kai. In mace aka aihuwa maka, in namiji aka aihuwa maka, rana ta bakwai za a mishi kwalkwal duk gaba ɗaya. In akwai man za'afarani ko turare a sa mishi ga kai, in babu a samu abin da aka samu a sa mai ga kai. Wannan shine ya tabbata a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka mishi yanka rana ta bakwai ba matsala, idan kuma aka yi kwanaki shi ma dai ba matsala. Ga a dai bari yayi girman da abin zai zama to kumya gare sa ko shekara dai ina ga uku huɗu haka, ta yadda za a mai hamma ya mance ma da ai mai yanka. Amma yaro ya kai sai a kama shi a mishi yanka, yanzu ina ga an bar mayin haka sai yaro ya girma. Da ne zaka ganin mutum na sa zaleka a ce lahi a yanka na an kamai. To akan cewa kuma ba wajibi ba ne ba, wannan shine abin da Imam malaman Shafi'a suke ga ba wajibi, amma jumhur sun ga cewa wajibi ne ta dalilin da in ba a yi shi ba zai iya haddasar da rashin lahiya. To kuma duk abin da zai iya haddasar da rashin lahiya, idan ka hau ka'ida babba kana ga cewa kenan dai ya kamata a yi shi ya zamanto wajibin, wannan ya yi zamantowa daidai ga ɗan ɗa namiji kenan. Wannan abu na farko. Abu na biyu da na uku, mala yake cewa alistihdadu. Alistihdadu shine cire gashi na al'ana, gashi na gaba. Wa nabtul ibit, da kuma cire gashi na hammata. Wannan su ma duk suna cikin abin da yake na sunnoni. Wa huma sunnatani yujzi'u fihi mal khalqu wal qassu wan natfu wan nuratu. Mala ya ce ya halitta ga waɗannan gasuka guda biyu na gaba da na hammata, ya halitta a sheke su, a karkare su da irin wannan abun da ake ce masa razor na 'yan zamani ko. To ya halitta ya ce a heke duka, ko kuma a yi alƙasu a rarrage, ga a cire duka a rarrage, ko kuma a cire da hannu a mana a kowaya, kuma shi ne ya tabbatuwa akan sunna, yana da ciwo a cire da hannu. Mun gane ko? Ko kuma a sa wani almakashi haka a kakkatse, ko kuma a karkare wurin ya zamanto babu komi. Wannan shi ma duka yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutum ya kiyaye, musamman a duk sati ko a sati biyu, ga dai kawai kai wata kana da waɗannan ababen. Abin na huɗu da na biyar, mala ya ce taqalimul azafiri wa qassu sharibi aw ihfa'uhu. Yanke akafe akaifa, haka ake ce mata ko? Ha, yanke akaifa ko kace yanke farce ga waɗansu Hausawa, sannan kuma da rage gashin baki da kuma ko kuma cika shi. Wa bi kullum min kuma waradat riwayatun sahihatun. Kowane yanke akafe da kuma cika gashin baki ko rage gashin baki duka mala yake cewa hadisai ingantattu sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rage gashin baki da cika gemi, sannan kuma da yanke akafe. Fa fi hadisi bin Umar radiyallahu anhu ma annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala khalifu al-mushrikina. Manzo Allah ce ku saba mushrikai. Kaka za a saba musu? Manzo Allah sai ce wafiru alliha, ku cika gemi, ku bar gemi, a bar gemi ya sakata ya wala, ta bakin Malal Albani, a bar katse shi duk gaba ɗaya ya zama to ka karkare, wadanda a ce maka me zan a ce mutumi tsoho, ko kuma nan da a ce maka Ustaz, ko kuma kaza, ka bar shi yayi yadda ya kamata. Wannan shine saba mushrikai. Kuma kakka yi na macuta, ta bakin Malal Albani, ba ni ba, ce ka bar shi dan kustan yana ta haka ɗaya, a ka bar shi ya sakata ya wala, kai dai ka gyara shi. Wa ahqu ash-shawarib, sannan wannan shi kuma a kakkatse, ba a shi kuma a heke duk gaba ɗaya. Shi sa malaka na ga ana yin mutum bulala 10 ya gadi ya heke wanga. To kaga za ka kamo mutane ka za a tabbatar da wannan abun, mutane da yawa za a shauɗe su. A rawahu Shaykhani, kaji hadisi ma muttafaqun alayhi. Wa fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam khamsu min al-fitri al-istihdad wal khitan wa qassu sharibi wa nabtul ibti wa taqlimul azafir. A wannan hadisi kaga an kawo mutum ya aske gashi na gaba, ya yi kaciya, ya rage gashi na Na baki, sannan kuma ya cire gashi na hammata, sannan kuma ya katse akafe. Haka ake so duk sati mutum ya riƙa katse akafensa ko a katse mishi. Gan mutum ya yi wannan na waɗansu sai a bar zangarniya haka, sai a bar wata doguwa nan, wata doguwar akaiwa, musamman ko ga mata ko kuma ga mutane, ga wani yana da doguwar akaiwa, wannan bai dace ba. Mun gane ko? A menene makasudin barin ta da wurma?
Kawai ra'ayi in ka tambaye shi kan yake da abin.
To gaskiya bai dace ba a bar wannan ta haka tsawo. Sannan ko kuma mata su ƙara wani lokaci, kaga hamma na sai suwa akwai wanda ake sa, sai a sa musu wannan abun berni. Na ga wata sa nace lahiya, tace a ai tana lokacin da kamar ba ta ma ibada kenan, bari ta sa ta bar su su yi zangari sun yi kyawu. Nace kuma a musulunci ana katse suna shine daidai. Nace a suna ƙara kyawu. To kaga wannan wani abu ne na daban. Ba a san dauɗa ta yi wa mutum yawa. Malai ce rawahu jama'a fala ya ta'ayyanu minkuma shay'un bi ayyihima tatahaqqaqu sunnah. Malai ce ba a iyakance iyakar abin da sunna take tabbatuwa akai ba, ko ba a ce ka rage ba daidai kaza, kai dai kai yadda zaka tsabtatuwa, tsabta ta shiga gare ka, dauɗa ta shiga cikin jikinka. Malai ce fa innal maqsuda Allah ya tula sharibu hatta ya ta'allaka bihi at-ta'amu wash-sharabu. Abin da yake maqsudi ga wannan gashin baki ka bar shi ya koma irin na waɗannan mutane na ina na masu wannan abu mai tsayi haka. Eh, ko kuma na masu sai da magani, kaga mutum ya bar gashi haka na ba da tsoro, daga gan shi ka ce oh wancan da ba da magani, ai ina ga haraka ne. Ana ganin masu sai da magani suna haka ko kamar mutum ya bar irin ɗan gashi haka. Wannan duka cuwa-cuwa ta, ku riƙa hankali na su ba ku tsoro. To wannan ya ce ga ka bar su kuma yayi yawa ta yadda abinci yake taɓo sa lokacin da kake shan wani abu ko kake cin wani abu. Wala yajtami'u fihi al-awsa, kuma ga ka bar su ta yadda dauɗa za ta shiga cikin sa. To kaga shine tsarin musulunci, kullum ana so a kiyaye tsafta. Wa an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam ya'khud min sharibihi falaysa minna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai rage ba daga wannan gashin nasa, bai rage ba, ya bar sa ya buzu buzu, to manzo Allah ce baya tare da mu. Rawahu Amr wa Nasa'i wa Tirmizi wa Sa'u wa istahabu listidadu wa nabtu al-ibt wa taqlimul adhafir wa qassu sharibi aw ikhfa'uhu kull usbu'in. Malai ce an so duk sati waɗannan ababen ka riƙa gyaran su, ka riƙa hidda aka haife, ka riƙa hidda gashin gaba, gashin hamata, wannan gashi a riƙa gyara sa, a riƙa maka aski, ana gyara ma geme, duka wannan cikin sati. Malai ce istikmalan lin nazafati, saboda cikar tsafta, wastirwahan lin nafsi, kuma kana jin daɗi ga rayuwarka. Duk da ka hidda aka haife zaka ji kamar ma ka ji daɗi. Duk da ka aske kai da sauransu kana jin kamar ma kanka ya saki, ko malam zaka ji kanka yana ciwo, amma da ka aski sai ka ji ashe dai wani bune na asaman kanka. To haka gashin jikinka in ka gyara kana jin wani daɗi. Malam ce fa inna baqa ba'd ash-shu'uri fil jismi yuwallidu fiha diqan wa ka batan. Barin gashi a cikin jiki ya jima ba a gyaggyara sa ba ko kuma aka yi, yana aifan ma da jiki mutum ya ta jin wani diƙ cikin ransa, kunci ga ransa, ko kuma wani damuwa haka, ko wani ƙarhin rai, mutum yana jin haka in bai gyara ba. Wa qad rukhisa tarku wa hadhihi al-ashya ila al-arba'in, kuma dai ayi rungume kana iya kabar su, amma gasso ci kwana guda 40. Mala ya ce wala uzra li tarkihi ba'da zalika, babu wani uzuri da za a maka ce wai ka bar su wuce kwana 40, ko da yara ne a riƙa gyaggyara musu. La hadisi Anas radiyallahu anhu qala, saboda hadisi Anas da yake cewa wa qatala nan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi qas sharibi, manzo Allah ya sanya muna lokacin da ya kamata mu riƙa gyaran gashin mu na baki, wa taqlimul azafir, da cire yatsun mu su ne yan farta, wa nabtil ibt, da cire gashi na hamata, wa halqil ana, da yanke ko cire gashi na gaba, Allah ya turuka aksara min 40 lailatin, ga abar sai wuce kwana 40. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawud wa gairuhuma. Yana wannan kana iya sa amma ko kai makanka, amma mace kaga ta sanya wani wanda yake hidda akahe dai ya zamanto mutunan banza, ya zamna yana hidda mata akahi. To in ba mutunan banza ba ya za a yi? Ni dai na san da cewa wannan dai mutunan banza ne ko zai zamna ya cire mace akahi tsakiyar titi, kuma ta biyo mata ba sawa kafa ya kare ta ba ku taba gani ba. Ha? To kaga wannan ya kamata malam in ku iske su ku musu wa'azi, malam ku da ke wa'azi, ku riƙa musu wa'azi cewa bai kamata ba. Ha? To lalle kam ko ka ya ce ayar tashi. Eh, ka tsaya mace ta baka kafa ka hidda, ta baka nan ka hidda, ta baka 20 ka ce ka gode kai gaba. To Allah ya sauke. To wannan kaga ya kada mu mutuncin mu. Eh.
Amma a cikin gidan kam dan ka ba da amma ko kanan ka mata, wannan wani abu ne na daban. Wannan haka ma ya kamata. Haka ya kamata a cikin gida. To.
Kamar wasu mata sai suna ba da
Eh. A'a, na ana magana akan wani na gehe, ba cikin gida ba, ɗan ɗa ko jika.
A'a, kamar yanzu duk waɗannan masu ɗabi'a ta kamar tsohuwa sai ta kira su ta ce da zuwa ƙirga mata.
Waɗanda ba su
Sai dai ɗan ɗanta ya mata ba malam, sai dai ɗan ɗanta ya mata ko kuma mijinta ko kuma wani wanda yake cikin wanda yake jininta, amma wani daga gehe wannan ku kore shi in kun gan shi. Wannan shine ya kamata a yi shi. Abu na shida, ikfa'ul allihiya, cika gemi. Malai ce wa tarkuha hatta ta kasura, ka bar gemen ka sai yayi yawa, bi haisu takuna mazharan min mazahiril waqari. Kaji fa, idan ka bar gemi ana gane cewa wani akwai natsuwa gare sa. Mutum bai barin gemi kuma ya ta abu. Kun ga ai idan ma mutum yayi wani practical non ne tik, idan yana da gemi sai a ce wani da gemen ka. Eh, da an ga geme kenan ana maka ganin cewa masha Allah wanga ya kai ya kawo. An gane ko? Yana ƙara mutum daraja, yana ƙara mutum natsuwa, ya ƙara mishi daraja a cikin mutane. Malai yake cewa sannan kuma maza masu gemi, to wannan kuma wani matsala ce ta barin barta. Fala tuqassaru taqsiran yakuna qariban, kaji fa malai ce dakka rage gemen ka ragewa har ya kai min alhalqi, kaman ma ka karkare shi ka yanke shi. Wala tutraku hatta tafahusha, kuma gakka bar shi har ya zamanto gashi dai baya ma ba da sha'awa. Idan kana yi kana gyara, kana daidaitawa. Mala ya ce bal ya hasunu tawassutu, ya kamata ka tsakaita gemi ya zamanto a ciki kuma a tsakaice kuma yayi kyawu. Fa innahu fi kulli shay'in hasanun, duk wani abu ana so kai abin da zai ba da sha'awa yayi kyawu. Mala ya ce summa innaha min tamamir rajulati, kaji fa barin gemi yana nuna cewa kai ka kai zarumin namiji. Mazabtaka ta kai mazabtaka a ce wani ya kai namiji, to shine in kana da gemi, ba in ka mai kyas baka yanke sa duk gaba ɗaya. Da haka ya kamata ma ga masu aski ko a cikin site a rubuta wajen mu ba aske gemi. Shikenan in mutum ya ce aske mini, ka ce a aske gemi haramun na, saboda in kai haramci kai ma ka shiga cikin bone. Har ma malamai na ga in ka duba Imamun Nawawi a cikin Almajamu cewa hal Muhalla in ka yanke gemi to zaka ci gaba da samun zunubi sai da hito. Da haka aka tsananta game da gemi.
Ina hukunci wanda yake son ya aski saboda ya daɗa fitowa?
A'a, zancen ka aske ya ƙara hito, ya za a yi abin da ake so ya ƙara hito a aske sa? Ina a wannan takanik kamar ina ganin abun aske yana yiwa a ce wai dan ba aske dan aske na ni dai wanga abun ba daidai da shi ba. A ce aske ya ƙara hitowa, a wannan a dai bar shi a gyara shi sai ya ƙara hitowa. A? Eh, wa gemin da yake hitowa wasu mata shi kuma abu ne da ake samu na me ake cewa na jikin wata gemi na iya hito mata. To su a wurin su malamai sun ittifaki akan cewa tana yankewa. Saboda a wurin su ba wajibi ba ne ba, wannan ga maza ne kawai. Malai yake cewa wa kamalul fuhulati, kaji fa, da kuma cikar a ce ka zamanto karo in kana da gemi. Amma in baka da gemi to kaga wannan abun bai kamata ba. Fa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khalifu al mushrikina waffiru allaha wa akhfu ash-shawari. Manzo Allah ce a saba mushrikai, a cika gemi sannan a rage gashin baki. Muttafaqun alaihi. Zada al-Bukhari wa kana Ibn Umar idha hajja aw itamara qabada ala lihiyatihi fama fadala akadahu. Abdullah bin Umar idan ya tafi a aikin haji, mun sa aikin haji ana yin aski ko kuma a rage gashi, to yana kama gemin shi haka, abin da ya karu akan nan ƙasa sai ya yanke sa. To kaga in aka tabbatar da ta dole sai ta kai haka sannan za a yanke kenan, babu wanda zai aske gemen sa ko. To kaga sai dai a yi ta gyara. To abu na bakwai malai yake cewa ikramu sha'ari idza wafara, girmama da gashi, ka darajantar da gashin ka idan gashi yana da yawa. Wato riƙa bi ayyu da hana wa yusarraha, a riƙa heƙe sa sannan kuma a riƙa sa masa mai ko a sa masa turare. La hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man kana lahu sha'run falyukrimhu. Duk wanda yake da gashi to ya darajantar da gashin sa ta hanyar heke sa, ta hanyar sa masa mai, ta hanyar gyaran sa, ya kwalkwalkwal. Rawahu Abu Dawuda. Wani Ata bin Yasari radiyallahu anhu qala ata rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'irar ra'asi, wani ya zo wajen manzo Allah gashin shi buzu buzu duk bai wanke bai sharce bai gyara ba, wallahi ya ta haka gemen sa.
Fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya mai ishara irin ayi haka, aje aje ayi yaro, ka annahu ya amuruhu bi islahi sha'rihi wa lihiyati, kamar yana masa umarni akan yana nuna masa ya taya gyara geminsa da gashinsa. Fa fa'ala, mutunan sai ya dawo, sun maraja'a, bayan ya aikata sai ya dawo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce: alaysa hadha khairan min ay ya'ti ahadukum sa'irar ra'si ka annahu shaytanun? Kaji fa, manzo Allah ce wannan yafi mutum ya gyara gashin shi da kyau ya shashsheke ga ya zo da gashi buzu-buzu kamar shaytani. Haka idan kana dubi a lokacin sai na Umar, an taɓa ma kusa a raba aure saboda miji babu tsafta gare sa. Dan daga cikin ababe guda 40 wanda malam Daurawa suka yi bincike akai na masu sa a rabu da aure, to akwai tsafta. Akwai tsafta, ya kasance mace ba ta tsaftace gida, ba ta tsaftace jikinta. Namiji shi ma bai tsaftace jikinsa, bai tsaftace kansa, bai sa turare, bai komi, gashi nan da dukun dukun, ko ita ma ga ta nan dukun dukun. To tsafta tana ɗaya daga cikin abin da yake jawo ma a raba aure. Da wani bai son tsafta, musamman ma maza, mata kuma kaga sai dai abin da hali, su ma ba su son tsafta waɗansu. To da haka ake so lokacin sai na Umar da aka ce ta ya gyaro jikinsa gani, ta ce kawai a ci gaba da zama. Ashe bai gyara kanshi na bai gyara jikin shi. Da haka Abdullahi bin Abbas ƙarƙashin aya da ke cikin suratul Baqara, wal hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, yake wanka ya taba ado ya rage ya gyara gashi ya heki ya sa turare ya zaka ya zauna. Ina zaka? A'a, naki ne kawai dan ki gani. Yace saboda ina so ke ma ki mina haka, ki gyara gashin ki, ku riƙa kansu kwafar kuma. Eh, ku riƙa kansu ana musu gyaran gashi, ana sa abin da duk bai zamanto haramun ba, a riƙa gyara musu gashi, ku riƙa ko ku gyara musu ko kai su a gyara musu ko? Eh, a kai su akwai me ake cewa wanda suka iya, amma akwai abin da ake evite wanda haramun na, amma abin da zai gyara gashi, to aga gyaran gashi da akwai ababe da nisan ana sa yodo ko yamdo ko yodo ko me ake cewa yodo, ko a sa kwai a gyara gashi ya kyawu, haka ake a cikin gidaje. Amma yanzu kuma wannan practice an fara barin shi. A to kaji a ba ta daga muhimmi wani talla kuma. To a dai riƙa kansu suna gyara, wannan shine abin da ya kamata. Rawahu Malikun wa Nabi Qatada radiyallahu anhu annahu kana lahu jummatun. A ba Qatada yana da jumma, shine gashi wanda kamar har ya kai baya haka, har yayi baya, dakhmatun wanda take mai yawa. Fas'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye manzo Allah, fa amarahu ayyu suna ilayya, manzo Allah ce ka riƙa gyara ta, kana sheke ta, wa an yatarajjala kullu yawmin, kowane ini ka riƙa sheke shi, haka ake so. Kuma mun ga shika ta manzo Allah na fara da ɓangaren dama sannan ɓangaren hauni. Rawahu Nasa'i wa rawahu Malikun fil Muwatta bi lafazin qultu ya Rasulullah inna li jummatan, ya ce ya ma'aiki Allah ina da jumma, shine gashi wanda gashi ne yayi baya. Afa urajjiluha, manzo Allah zai iya samun lokaci in ta shashsheke shi duk ba matsala? Qala, manzo Allah ce na'am, wa akarim haka ma darajantar da gashinka. Fakana Abu Qatada rubbama da hana hafil yawmi marratayn min ajli qawlihi alayhi salatu wassalam wa akrimha. Hatta kai duk ini ma yana shashsheke a so biyu ya sanya mai ya gyara gashin sa. Wa halaka malike cewa wa halaka sha'arir ra'as mubahun, aske gashin kai wannan mubah ne, musamman ga irin mutane irin mu ko ta yadda in kamar gashin kun buzu buzu kaga abun bai kamata ba. A waƙa za tawfiruhu, haka mutun ya cika sa liman yukrimuhu, amman fa mala ya ce da wanda zai gyara sa, da wanda zai darajantar da shi. La hadisi bin Umar radiyallahu anhu ma annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala ihliqu kullahu aw zaru kullahu, in ma ka aske duka, in ma ka bar shi duka. Wannan alqazu kenan wanda zai zo a gaba. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wa amma halqu ba'dihi wa tarku ba'dihi fa yukrahu tanzihan. Mala ya ce amma a sheke wani gashi a bar wani gashi, wannan makaruhi na. Wannan ba ma makaruhi ba, haramun na, an hana. Ta kai ka bari duka ko ka cire duka. Irin abu ya kereriya ta zabo. Amma yanzu dai Allah ya sa dai matasan mu dai sun tuba, sun ni na ga an dai zan bari yin shi. An rage ko? Da sai ka ga ya kerere zabo nan babu komi nan babu ha cikin ƙauyuka. To kaga wannan ya kamata a tura muku, a tura musu gayya ta malamai a sai a yi ta wa'azi. Eh, ko a cire duk ko a bari duka, ba a barin kerere haka nan babu komi nan babu komi. Kuma duk abin da yake ka haka kallon fina-finai ko kallon balo. Ka ce maka wani ɗan balo na yi irin shi ma bare sheke nan. To da haka duk mai askin da zai sheke to yayi abin da aka hana a shari'a. Da haka ba wanda zaka sheke ma kai. A Mala yake cewa li hadisi Nafi ibn Umar an ibn Umar radiyallahu anhu ma qala annaha kaji naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an al-qadai faqila li Nafi'in mal qada'u qala ayyu khalaqa ba'du ra'sil sabi wa yatraka ba'duhu. A cire sauran gashi a bar saura, a bar kereriya haka, ko ai kote guda a bar kote. Yanzu dai Allah ya sa wannan abubuwa mu dai a nan birni dai sun rage kam sosai sosai. Muttafaqun alaihi. Wal hadisi ibn Umar radiyallahu anhu ma as-sabiq. Abana takwas, mala yake cewa tarku shaybi, a bar hurhura. Gakkai ma hurhura ta kai hurhura kace bar ka riƙa aske ta, a ana barin hurhura ne. Mala ya ce wa ibqa'uhu sawa'un kana fil lihiyati aw fil ra'si, a riƙa barin hurhura in ma ga kai, in ma kuma da irin geme haka, ko kuma ga gashi wanda yake na saman baki. Mala ya ce wal mar'atu war rajulu fi zalika sawa'un, mace da namiji duka daidai na. Gakke a yi wani abu haka a yi a cuci maza, ki sanya wani abu haka baki baki a ga cewa ba ki fara horora ba. In dai kin gangara to kin gangara, idan ki koma da Allah ko kai ma haka. Amma akwai matasan da yanzu ma kana ga wani matashi haka da horhora sai a ce ta arziki ta, wannan ƙarya na, ko ta wahala ko kuma dai ai, amma a ce ta arziki ta, to mutum da nawa da ita ba a ga baya arziki ka kenan, ƙarya na. Malai ce ali hadisi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manza Allah ya ce la tantifu shayba fa innahu nurul muslimi. A bar furfura ta sakata ta wala ga akakka sai a ciccire ta saboda haske ne ga mutum musulmi. Hadisi yana cewa duk wanda ma furfura ta fito masa a matsayinsa na musulmi zai ƙara samun daraja ne, darajoji masu ɗan kare yawa. Shine gashi nan, ma min muslimin yashibu shaybatan fil islami illa kataballahu lahu biha hasanatan. Duk in furfura ta fito maka a matsayinka na musulmi, Allah zai ƙara limka maka baka lada da kyakkyawa. Kaji ashe barin horora in ka yanke kuma kaga lada ka yanke ladarka kinan ƙara ka bari. Malai ke cewa warafa ahu biha darajatan, manzo Allah ce Allah zai ɗaukakar da darajarka a matsayinka na laciza mai furfura, wa hatta anku bi kakati atan. To kaji a yafe ma kuma kurakuranka idan kana da furfura. To kaga wanga wata daraja ce ta musamman wanda sai dai ayi fatan Allah ya sa a samu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kunna nakarahu an yantifa ar-rajulu sha'ra al-bayda min ra'si wa ya ce mun kasance a lokacin manzon Allah muna kyamar mu ga mutum ya zamanto yana cire gashi idan ya fito mai fari ko a kansa ko a gemensa. Yace a lokacin manzo Allah mun kasance ana kyamar irin waɗannan ababen. Rawahu Muslim. Na'am. A ko sanin mai ba a cire a malam. A an to wannan ana zancen me ake cewa amma musulmi ya shi ba shaybatan fil islami kenan, in dai musulmi na shi ma shi ƙarƙashin wannan, in musulmi na ya shi ƙarƙashin wannan. Abu na kusan ƙarshe, malam yake cewa at-taghayyiru shaybi bil hinnai, idan furfura ta kama ka kana iya ka sauya ta ko kuma ka rina ta da lalle ba da wani abu mai baki ba. Malam ya ce wal kumurati was sufurati wa nahwiha, ka sanya ja abu ko kuma abu wanda yake masara masara da kuma makamanta haka. Hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innal yahuda wan nasara la yasbiguna fa khalifuhum. Manzala ce Yahuda da Nasaru da Kiristoci ba su rina a hurhurarsu, ba su rina gashin toku, ku saba musu. Rawahu jama'a. Wal hadisi Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna ahsana ma gayyartum bihi ash-shayba al-hinna'u wal katam. Kaji abin da ya dace wanda ya fi kyau a rina hurhura da shi shine lalle da kuma alkatam, shi ma wani abin da yake sa yayi zani. Ai mai Alburda ya kashi ko yana cewa bai darajantar da sunnan wanda ba sai da hurhura ta hiddo masa, wanda ake iya rina, wanda ya ce a riƙa rina hurhura da lalle da kuma alkatam. Na'am.
Ne hukuncin masu sa na cani?
Muna nan tayi malam. Rawahul khamsa. Wa qad warada ma yafidu karahatal khidab. Mala ya ce akwai hadisan da suka nuna cewa makaruhi na asayya lalle irin wanda zai iya kama yayi baki ba ja ba. Da haka mala yake cewa wa yazharu anna hadha mimma yaktalifu bi ikhtilafi sinni wal urfi wal adati. Amma a dubi al'adar mutane da kuma shekarun mutane da kuma tabi'un mutane.
A ga me ya kamata mi suke sa wanda bai saba ba shari'a ba. In dai baki ne to a hana, shari'a ta hana. Amma in ba baki ne ba to sai a dubi al'adunsu, dama ana sawa. To mu al'adar mu ta malam Bahaushe me aka fi sa furfura? Ni dai Najeriya na ga an fi sa irin wannan abun ya ja lalle ne ko? To sai ni
Nan ma ba shi yawan.
Nan ba a yawan yi ko? To to malam yake cewa faqad ruwiya an ba'd sahabati anna malam an barka. Faqad ruwiya an ba'd sahabati anna tarkal hidabi afdalu. Aka ce a bari sa abun da zai iya yi baki, wannan shine yafi. Sa baki ma haramun ne gaba ɗaya, ko namiji ya sa jal ko ya sa lokacin sallah kana ga ana sa ma yaran ya suna wannan abun shaf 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 shaf. Eh, wannan abin da ko yambo, a yambo abin da zai yi baki ne ake. Eh, to wannan abun haramun na a samu namiji shi. Namiji haramun na a sa mishi wannan abin da zai yi baki da gashin sa. Namiji wannan haramun na gaba ɗaya, ko samari ko ma menene haramun na wannan. Mala ya ce warwaya an ba'dihim anna fi'lahu afdalu wa kana ba'duhum yakdibu bis sufra wa ba'duhum bil khinna wal katami wa ba'duhum biz za'faran. Duk an rawaito sahabbai suna rina kurkura da waɗannan ababen, waɗansu sai abin da zai ɗanya masara, waɗansu sai abin da zai yi ja, waɗansu kuma sai turaren za'afaran. Wa khadafa jama'atun minhum bis sauda, sannan waɗansu na yi da baki abu, amma wannan bai tabbata ba cewa ana yi da baki. Na'am. Baƙin mai haramun na, tunda kace baki yana sa kasis. Man ne baki aka sa yana yin baki, ba gashi na yin baki. A walƙiya daban, walƙiya daban, baki daban. Wani ana zance akan baki ne. Walƙiya ai ko lokai in ka sami shi mai zai yi walƙiya. To wannan shi daban. A ku duba fa, nan ana zance idan aka sa da gashi, gashi zai yi baki, shine haramun. Amma gashi yayi walƙiya ko da shi abun yana baki, wannan wani abu ne na daban. Ba gashi ba yake sa ya baki ko? To abin da aka hana shine gashi yayi baki. Mun gane ko? To.
Shi wannan suka bari a kansa.
Eh.
Ya rabanta da gashin. In gashi wani ya ɗauka shi mai da shi.
To kun ji malai yake cewa in dai gashin ka in kasa zai iya yi baki to haramun na. In kuma akan mutunan da zai sa gashin shi ba zai yi baki ba, a? Me mu horora sa shi baki za shi. To wannan abun kaga sai a koma wajen masu aski a ƙara tambayar su me hukuncin sa. Mun gane ko? Malam ko akwai bayani? Akwai bayani. Jal wanda ake sa suka ce akwai wanda ai aka sa sai gashi shi baki, amma yana sa gashi ya sulbi ba yayi baki ba.
In dai gashi zai yi baki ne, wannan haramun kowane ɓangare. In dai gashi baki gashi.
Eh, sun eh a magana da yawa aka gai.
Ko da zai yi
To ya za a yi a ce in mai hurhura ya sa shi zai yi baki, amma in ba mai hurhura ba ya sa shi bai ƙara baki? To kaga shi ma wannan abin dubi na. Aha, kenan abu guda ne.
Shi ma yana ƙara baki dai.
To. Aha, mala akwai mai da yawa yayi baki kin. Baki abba so gaba ɗaya a sa. Mun gane. Baki ne kaɗai abba a sa kamar da kuke ji hadisai suna wannan haka ne. Malai yake cewa zakar al-hafizu fil fatahi. Hafiz ne ba jafiz ba, a gyara. ذكر الحافظ في الفتح عن ابن شهاب الزهري أنه قال كنا نخدم بالسوداء إذا كان الوجه حديدا. Yace muna rini da abin da yake baki, amma fa idan bai sa ba wannan abin da aka sa ma shi ya ƙara yin baki, yayi baki. Kenan ana iya sa wani abu baki kamar yanzu ana iya sa, amma in dai bai sa baki, in kuma yana sa kaga wannan qara'a ta haramun na. Falamma da fadal wajaha wal asnanu tarakanahu. Malaci lokacin da kuma muka ji abun da ce ga abun da ya fisa wanda ya kamata mu sa, to sai muka zamanto muna gyara da irin wannan abun, sannan muna sa, sai muka bar wannan abun da ake yi da baki gaba ɗaya. Wani hadisi ya gaye sa ne kan da a haramta ko kuma kan da hadisa haramci su zo masa, da kuma hadisin gaba. Wa amma hadisu Jabir radiyallahu anhu qala ji abi Abi Quhafa walid Abi Bakrin. An zo da baban sayyidina Abubakarin yawmul fatahi, Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ka anna ra'atahu sugama. Ida ka san gashin sai irin wannan a ce wani abu ana akwari ya ka gashi ya buzun buzun gaba ɗaya bai a gyara ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idhabu bihi ila ba'd nisa'ihi falyughayyirhu bi shay'in wa jannibu as-sauda ko as-sawadi. Kaga manzo Allah nan ya ce ashe da shi a gyara masa da wani abun da yake ba baki ba. Duk abin da za a sa samun banda baki, da haka aka ce sai ya baki wannan haramun na gaba ɗaya. Rawahu al-jama'atu illa Bukhari wa Tirmidhi fa innahu waqi'un waqi'u aini. Wannan malai cewa in kaga abu a tabbace ne ka gani ta an hana, kuma lokacin da aka yi fito maka kaga can ne kusan kusa kusa rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai cewa waqi'ul ayani la umuma laha. Thumma innahu la yastahsun rajulun ka Abi Quhafa wa qad ishtagila ra'suhu shayban. Kaga wannan duk wanda ba shi ba, Aba Quhafa kadai aka ce ko, to duk wanda ba shi ba shi ma ya shiga ƙarƙashin haka. Sannan mutum ya shagala da wani abun da ba baki ba shine daidai, musamman in furfura ta hito, amma baki kam haramun na. Malai ke cewa ayyada baga bisa fa hada min ma yaliqu misli. Wannan da irin abun da bai dace ne ba da wanda ma shi hurhura ce an hana ya sa, to ina da wanda ba shi ba. Shine muke ta da matasa ko da yara, wannan haramun na asayya baki. Abu na ƙarshe malai yake cewa at-tatayyibu bil miski, a riƙa yin a sai a riƙa kamsasa da turare na almiski, a riƙa sanya turare wa gairihi da kuma wani sa min at-tibil ladhi yasurru nafsa, da irin turare mai kamshi wanda yake daɗaɗar da rayuwa, ba turare ba kuma irin na mai sa ciyan kai ko. Wa yashra'u sadar, kuma yake sanya ƙirjin mutum ya zamanto yana jin daɗi ya ji kamshin turare. Wa yunabbihu ruh, yana sa rayuwa ta ji sai. Malaka cewa wa yab'athu fil badani nashatan wa quwwatan. Kaji sanya turare ga jikinka, aji turare yana ƙara ma jikinka nishaɗi kuma yana ƙara ma jikinka ƙarfi. Malai ya ce la hadisi Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Sallallahu alaihi wasallam, manzala ce an sanya mini so a cikin duniyar ku matana. Manzala yana son matansa, da kai ma dan ka so matarka ko ka zamanto mijin hajiya ta cikin gida, wannan ba laifi ne ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an saya masa san turare, sannan manzo Allah ya ce an sanya farin idanuwa na ko in ji daɗi na rayuwata idan ni kama ina yin sallah. Rawahu Ahmad wa Nasa'i. Mu kuma kaga yanzu abubuwa sai suka juya haka, da ka shiga sallah ma lokacin abubuwa za su zuwa na tunani daban-daban. Allah ya ji kanmu. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wala hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man urida alaihi tibun fala yaruddahu. Duk wanda aka baiwa turare aka ce ga kyautar turare da ka maida. Fa innahu khafiful alham hafiful ham mali at-tibu ar-ra'iha. Yana da sauƙi ka doka, sannan kuma yana da ra'iha mai kyau. To sai fa in wani dubaru an kai an ka sanya wani abu ciki, kaga wannan shi kuma daban. Ai maka bi ta zaizai da turare ka ce to wannan hadisi a ce an sanya wani abu ciki. To wannan sai dai kai bismillah ka yi mu'amala da abinka babu komi, ko kuma kan nan kai mu'amala da shi kai mishi babban karatun ruƙuya ko shedani a ciki ka kore shi. Rawahu Muslim wa Nasa'i wa Abu Dawud wa Abi Sa'id radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fil miski, manzo Allah ya ce game da turaren misk, huwa atyabu tib, shine mafi kyau a cikin turaruka, miski kenan. Rawahu al-jama'a illa al-Bukhari wa Ibn Majah. Wa anna fi qala kana Ibn Umar yastajmiru bil uluwa ghairu mutatarra, yana yi da al-uluwa shine suke cewa wani icce haka da ake irin na turaren wuta wanda ake sa a cikin masallacin ne ko a cikin ɗaki, da mai gida ya zo in mace ta sa abin da take yi ko in tana neman wani abu gare shi sai ta cika ɗaki da ƙamshi, masha Allah. Kana zawa Baba Abdurrahman ya zo sai a buɗe, kana shiga to gaba ɗaya kenan. Da an jima a ce to wallahi akwai bikin da za a yi, uniform an hiddo, ka ce to ba matsala, amshi gashi. Mata akwai dabaru na mallakar miji da yawa wanda ya kamata su yi, malam, ba sai sun tayi wajen boka ba ko wani malamin tsibbo. Akwai abubuwan da za a yi da, amma ku riƙa sai musu turare, wannan suna yi. Amma a ce gidanki gaba ɗaya ya halake, duk inda babu wani kamshi babu komi, to ba mu san ba laihinki ne ko laihin miji da bai so ba. To wabe kafur, sannan kuma da turaren laihuwa wabe kafurin wa yatruku ma al-uluhiyya wa yaqulu, Abdullah bin Umar yana miskin su ya gama su sai yana cewa haka za kana yastajmiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To da haka kake ga, to ba zan da yaba wata kabila ba akan wata, akwai dai waɗanda aka sani cewa su sun shahara akan turare, musamman mutanenmu na wajen Difa. Sun shahara wajen turare, masha Allah. Kana ga kullum idan an yi wanka Kana fitowa daga wanka ga turare kawai sai ka yi haka. Allahu akbar. Haka ya kamata. To, ba mallakan maza na ba, iya riƙe maza ne suke yi da turare. Namiji idan ana so a riƙe shi da magana mai kyawu da kuma turare da tsafta. Wannan shine abin da ake riƙe maza. Amma kin bar gidanki kacak kacak, ke da kanki ma kina kacak kacak, babu kamshi babu komi. Ba dole zai ganin wata ta wuce da wani turare ka ce ka ja ko ya ga ya kamata a ce ya kata cikin gida. Wannan shine abin da ya kamata a riƙa kiyaye gaskiya, kuma kuma ku riƙa sai musu. Kenan mu ma mu riƙa sai musu ko? A riƙa sayi ana gyaggyara. Wannan kenan, sai kuma alwudu. Daga nan nake cewa kamata su ma a masallacin ne a riƙa zawwa ana ka turare ko ana kamsasa masallacin ne da turare. Wannan shine abin da ya haka muka karanta a cikin hadisi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai masallacin ne a anguwoyi, sannan a riƙa tsaftace su ana sanya musu turare. Wannan shine wanda ya ɗauki ɗawainiya ya haka ga zai samu lada ƙwarai a cikin kamsasa da ɗakin Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.